Akwai wani bawan Allah da aka faɗa cikin tabi'ai, yana aiki, yana ɗaukan albashi dinare 40. Duk sanda aka bashi sai ya sadaukar. Kuma ya zo bacci, da ya ɗaga filansa sai ga dinare 40 ɗinsa cif cif. Har ya saba. In ya ɗauki na albashin sai ya bayar, kuma sai ya zo ya tarar da su a ƙarƙashin filansa. Sai wata ran ɗansa ya ce, "Baba, ni ko zan maka tambaya. Na gan ka ɗau albashi rabarwa kake, kuma sai ga kana hidima daidai da albashin." Yace i. Sai ce, "To me ya faru? Tunda dai ka ba da su, to a ina ka samu wanda kake kashewa?" Yace, "Allah na sabawa wata al'ada, shi ma sai saba min da wata al'ada. Kawai aya na karanta, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayan na Allah zai dawo da shi. Kawai sai na ji a raina zai dawo da shi. Haka da na ɗauka na bayar, sai kuma na ga ya dawo min da shi. Ni kuma yana ci gaba da yin haka. Duk sanda na ɗauki nawa sai in bayar, in na zo sai in ga ya dawo min da shi." Sai ɗan ya ce, "A to ma bari mu gwada. Kun ji da matsalar take, bari in gwada." Da ya ɗau albashinsa sai ya bayar sadaka. Ya zo ya ɗaga fulo bai ga komai ba. Ya ce to bari ya gwada a wani watan. Ya sake yin haka har sau uku. Sai zai samu uban ya ce, "Ni fa na ga ina bayarwa ba na gani." Sai ya ce, "To ka san da matsalar take?" Ya ce a'a. Ya ce gwadawa kai. Ta ud'u Allah wa antum, ba wa antum mujarribina ba. Ku roki Allah kuna masu sakankancewa, ba masu gwadawa ba. Gwadawa, bari in gwada, bari ka Allah zaka gwada? To mas'alar ba ta gwadawa ba ce, ta yaƙini ce. In ka samu wannan yaƙinin zaka sha mamaki wallahi. Al'amarin Allah in kana da yaƙini zaka sha mamaki al'amarinsa. Zai nuna maka abubuwa masu ban mamaki. Walakin liyatma inna qalbi, wannan shi yake mana wahala.
Sadaqatu tunji ko tunajji sahibaha min masari'is so. Sadaka tana nisantarwa ko tana kare mai ita daga mugun abu, bala'o'i, masifa idan ta zo sadaka na tare ta, ko wadda za ta faɗo ma, ko wadda za ta faɗa ma iyalinka, ko wadda za ta faɗa ma dukiyarka, duka in kana sadaka ka tare wannan. Sannan bugu da ƙari, in an je lahira, duk wanda ka gan shi cikin inuwa, to inuwar sadaka shi ce. Wanda bai sadaka ba bai da inuwa a lahira. Ya fito ko? Saboda haka muna fata Allah ya ba mu ikon yin sadaka, kuma muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Karatun nan yana zuwa inda ba a tunani, kuma wasu daga can inda ba a tunanin, kun dai san aikin nan Allah ne ke yin shi. Kuma ana faɗin wasu daga wani wuri su turo abinsu, wani ma bai san ne, bai taɓa gani, wani bai taɓa ma zuwa nan, bai taɓa ma, wani daga can wata duniya. Amma ina nuna maku mahimmancin yin alkhairi ko ina kake a duniyan nan, fa'ida shi ba ɗan kaɗan bace. Bari in tuna muku kwanaki misali, ai a nan wani bawan Allah da aka sa doka ta hawa mashina, sai wani bawan Allah yana da shekarunsa, dattijo ne bi ma'anar kalima. Duk da lokacin na yi mai magana abun nan, amma gaskiyar magana, magana shi ta yi kyau. Sai ya kawo man shawara, ya ce shi shawarar shi, tunda gwamnati ta hana hawan mashina, me zai sa ba za a sai kekuna ba? Mutane su sai kekuna mana su riƙa hawa. Ya ce to ai wani bai iya sayan keken. Amma yanzu tun da kai ka ba da shawarar nan, fara kawo naka gudunmawa. Sai ce ba komai, Allah ya ba mu ikon yi. Wani daga America suka ji karatun nan na maganar sauyin keke, sai suka aiko da kuɗi daga can, suka ce ga nasu gudunmawan nan. Ina jin ko na manta, kusan 200,000 da wani abu ne, na manta adadin su gaskiya. Suka ce amma ga tasu gudunmawan nan a sai keken nan ko guda nawa ne. Muka zo aka je, masu kekuna na jin mun ce za mu sai keke ta bututu, sai keke ƙara kuɗi. Keke al'umman ka ji fa, wani shi ya aiko da kuɗin shi a sai ma wasu bayan Allah keke, shi mai sai da keken sai shi ya ƙara kuɗi daga nan. Don haka kekuna aka zo kuɗi aka zo muna so mu saya da ƙyar dai, ina jin guda biyar muka saya. Na manta, ra'is ne zai iya tuna. Muka sai biyar ko? Sai muka sai kekuna guda biyar. Na ba ra'is kekuna guda biyar, kuma ya je ba son zuwa abin da aka ce a diba a ga wanda suka fi buƙata keken nan a basu. Aka raba kekuna guda biyar. Da aka ba da kekunan nan guda biyar, ni na mamance yanzu su aka ba, na dai tuna inda na ciki ko akwai wasu to, amma bari in gaya muku, Bayan an yi kekunan nan yanzu shekara ɗaya, sati 2 ko 3 da suka wuce nan, na leƙo ina ofis sai na ga wani tsaye a can wurin yana ta kuka.
Cikin manya-manyan abin da ke maganin wuta shine sadaka. Don shi Annabi ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce ranar lahira mutum zai je gaba gare bai ganin komai sai aiki ne, baya gare bai gehe ne dama sai aiki ne, gehe ne na wuta na hagu sai wuta, sai daga shi sai Ubangiji ne, babu mai fassara tsakaninsu. Sai ce ku ji tsoron wuta ko da da tsagen dabino ne. Watan sadaka tana maganin wuta. Sannan an je ranar lahira kowane mutum yana cikin inuwa ta inuwar sadaka ta yi har a yi hisabi. Kaga zaddaɗi gwagwaron girman sadaka ka, in ɗan kaɗan ke ɗauka ka bai inuwa ya kaɗa wadda ba ta yi maka magani. Mun san ko a nan duniya akwai inuwar da ba ta yi ma magani saboda ya kaɗan ce, amma kana son mai kauri da yawa, mai faɗi da yawa, to ka girmama sadakarka. Don shi mutanen da Allah ke sa cikin inuwa ta yi radda babu inuwa sai tashi, sai ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da yayi sadaka sai ya ɓoye a hannu ne na hagu bai san abin da hannu ne na dama ya bai ba. Sai ga wani hadisi Annabi ya ce wa sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Sadakar da kai a ɓoye ita ke kashe fushin Ubangiji. Kai wani laifi, ashe Allah ya yi fushi da kai, sai ka ɗibi abinci a kai ma wasu mutane, ka sa kuɗi cikin akawun na tallafin marayu ba a san kowane na ba, saboda Allah ka yi, sai ya ɗunguje, sai ya tafiyar da wancan fushin da Allah ya yi da kai. Don ku yi ƙoƙari ku taimaka, ku yi sadaka, ba sai an sani ba, ba sai ka yi selfie ba kana cewa ga mu yau mun fito muna tallafi muna ba da sadaka. A ba sai ka yi haka ba. Ana irin haka in akwai buƙata a yi haka. Me buƙata? In wanda ka anshi sadakan mutane ne, ba dukiyarka ba ce, ka anshi sadakan mutane ne, mutane suka ba da sadaka, kana gudun zargi, kaga kai ba ya kai ba, don ba ma dukiyar ka bace, dukiyar jama'a ce. Irin abin da al-yatim suke yi ko irin abin da saura suke yi, wanda ke tara dukiya wajen tafsiri, sai a ce an samu naira miliyan kaza, za an ba marayu kaza. Ba an ba su ba ne domin a yaba mashi wanda ya tafsirin ko wanda ba shi ba da komai ba, wanda suka bai ba a san su ba, don haka su ibadar su ba ta ɓaci ba. Shi kuma an wakilta shi ne, don haka yana son mutane su sani, su ƙara samun tumanina, kuma wasu su ji su zo su bai. Don haka sadaka tana cikin abin da ke tafiyar da fushin Ubangiji. In Allah ya fushi da kai, kayi wani abu da ba komai, sai ka zo ka yi sadaka, sai sadaka sai ta tafiyar da wannan hushi. Don haka a taimaka a yi sadaka domin taimaka maganin azaba Allah a duniya, taimaka maganin azaba Allah a lahira.
Yana mana ishara da cewar duk sa'ilin da jama'a suka shiga kuncin rayuwa, to sadaka ta fi lada. Kaga kenan wannan ya dace da halin da muke ciki a yau, domin wallahi mutanen da ke iya cin abinci sau biyu a rana yanzu ba su da yawa. Kuma in ka ɗauka kana aiki yanzu dan 50,000 an baka shi, 50,000 ba zai ciyar da kai ba. Kuma aikin ma da za ka samu na 50,000 ɗin, mutum nawa ke? Mutum nawa? Ko 100,000 aka baka yau, abin da za ka ci ba ƙaramin fitina ba ne. Mutane magidanta, in ka san halin da suka shiga, wallahi abin tausayi ne. To yanzu ne lokacin gara ɓasa, yanzu ne lokacin gara ɓasa. Al'imamu Sharbini ya ce yusannul iksaru min sadaka, sunnar Manzon Allah ce a yawaita ba da sadaka a wuƙatul hajati, a lokacin da buƙata ta yi tsanani. Kaga kenan a yanzu mawadatanmu, manyanmu, masu halinmu za su gwada imani. Saboda ka a sai abinci a rabar matalaka. Ya ba da misali da lokuta, kuma ba shi kaɗai ba ne, kamar Ibn Qudama. Shi Ibn Qudama shekararsa 825 rabonsa da duniya a yau. Shi ne mai littafin Al-Mughni, Allah ya masa rahama. Ya rasu a hijira ta 620. In ka dubi mujallar na biyu, shafi na 368, Ibn Qudama ya ce yustahabbul iksaru minha fi auqatil hajati. Ko da kana sadaka, idan aka ce jama'a sun shiga matsi,